السلام اسم من أسماء الله تعالى، وأفشوا في الأرض فتدخلون الجنة بسلام. رواه البخاري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. السلام عليكم. Kamar yadda na kaje wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita sallama tana daga cikin wato sunayen Allah subhanahu wataala, shine assalamu. Shine ce ku daidaita sallama inda kuke, za ku shiga aljanna ba tare da wahala ba. A sallama shi yasa za ga wani mai wuta da sai ka suna ta sallama duk yadda ahadin ɗan uwa sai ka gana cewa salamu alaikum. To wannan sallama ba ƙaramin abu ba ce. Wani za ka ga ka zo wucewa ka musu sallama, sai ka ga ya sha ku, sai ka rasa me yake nufi. To shi yasa sallama tana da mahimmanci. Yawan sallama shi ma yana daga cikin alamu na 'yan aljanna. Alhamdulillah, kamar yadda masu gayyata suka gaya min cewa wannan maulidi na Sayyida Fatima ce da kuma Maulana Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda. Ina ga satin da ta wuce mun yi maulidin Sayyida Fatima. Wancan kwanan sama da aka gayyace mu na Sayyida Fatima ne. To duka idan kun zauna wannan kuma sai na ji an ce mun na amarya da ango. Masha Allah. To duk wancan idan mun je mun zauna muna zantawa ne akan batun Sayyida Fatima ita kaɗai. To shi ne muka ga wannan ya kamata mu fara da batun shi mai gida. Shi angon kenan. Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda. Za mu taɓo kaɗan daga cikin kissansa ko in ce tarihinsa kafin kuma mu shiga batun Sayyida Fatima. Amma kamar yadda aka faɗa minti 20, ko da lokaci na bai ƙarasa ba, idan minti 20 na yi a gaya mu, ko kuma idan minti 15 ta yi a fara ɗaga mu hannu. Sabida abubuwan da muka ɗauko na batun Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, kaɗai zai iya kai awa 3 ba a kammala shi ba. To balantana kuma na ita shugaban matayen duniya, har da na lahirar ma gaba ɗaya, haka annabi ya faɗa. Shi Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, an haife shi a Makka. An haife shi bayan an gina ɗakin Ka'aba da shekara 5. Mahaifiyarsa Sayyida Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, ta je ɗawafi. Da ta je ɗawafi tana zagayawa tana kewayawa, sai naƙuda ya taso mata, sai ta shiga cikin Ka'aba. Da ta shiga cikin Ka'aba sai ta haifi Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda. Duk duniya shi kaɗai ne aka haife shi a cikin Ka'aba. Saboda haka kakkai mamaki, kakkai mamaki duk ka ji an faɗi wani falala a kansa ko wani sadaukantaka, kuma kakkai mamaki duk ka ji an faɗi wani baiwa game da jikan annabi, ko an faɗi wani baiwa game da abin da ya danganci ahlul baiti. Saboda kakansu a cikin Ka'aba a haife shi. Iya dai bautarka, iya abun ka dai kace ka je ka kewaye Ka'aba ko ka ziyarci annabi. Yau iya abin da zaka ce kenan. To shi a cikin Ka'aba, a cikin ta aka haife shi. Kaga wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmi a shekaru na zahiri, ya girmi Sayyidina Ali da shekara 30. Ya ba shi tazara shekara 30. Shi kuma annabi a Sayyidina Aliyu an haife shi ma ranar Litinin ne a cikin Ka'aba. Sannan kuma ita mahaifiyarsa ita ce Fatima ‘yar Sa'adu, a ‘yar Abdul Uzza, ‘yar Hashim. Shi kuma Hashim ɗin nan, da Sayyidina Aliyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun haɗu da Sayyidina Hashim, wato sun haɗu da shi wato a kaka na biyu. Shi kuma Hashim ɗin nan, dalilin da ya sa ake ce masa Hashim, to bara ku ci. Akwai dalilin da ya sa ake ce masa Hashim. Usulin sunansa Amru ne. Shi ne a wani masoyi ke cewa: Amrul ladhi Hashim masari da liqawmi qaumun bi Makkah muslitina ijabu sunnar la tahikilahuma safarin shita'i wal rilatul asyafu. Shi wannan Amru allazi Hashim masari da liqawmi, shi wato Amru, a sayyidina Amru allazi Hashim, shi yake tattaro sari gurasa. Ana kiran sari da gurasa, sannan malaman Larabci ma suna kiransa da khubz, akwai wani ma suna. To shi sayyidina Amru ya kasance fatake idan su za su wuce lokacin safar shi tayi wa rilatul ashiyahu, lokacin zafi da kuma lokacin sanyi, akwai fatake da suke wucewa. To ya kasance Allah ba shi baiwan saukan baki. Idan baki suka zo, yakan karɓe su hannu biyu. Saboda haka duk wani sharifi ko kuma duk wani mutum da zaka ga Allah ba shi baiwan karama baki da baiwan kyautata baki, to ya gaji wannan sirri ne na Sayyidina Hashim. To shi idan baƙi suka zo, za a tattaro gurasa a ci a sha su kama gabansu. To wannan dalilin yasa ake ce masa Hashim, ma'ana kalmar Hashim tarawa. Allazi Hashim, wanda yake taro sari gurasa, liƙaumi, ga mutanensa, ƙaumin bi Makkata, mutane da wanda suke zuwa Makka, musnitina, za ka gan su suna zuwa, yawancin suka wuce ne neman kuɗi, kamar yadda da za ka ga mutanen Nijar za ka ga sun zo abin tausayi. Yawanci za ka gan su sun zo, in ban da yanzu da za ka ga ɗan Najeriya ma zai tafi Nijar neman kuɗi. Ai da idan ka ce kai ɗan Nijar ne, tausayin ka ake ji. Za a ga sun zo, to irin wannan su ne musulmi ijabu, sun zo ga su talakawa ramammu, zai ba su ci su sha su ƙoshi su kama hanya. An yi tufaki cewa ko da buƙata ce kake so Allah ya biya maka landan, ka dinga yawan ciyarwa. To wannan mutanen da yake tattara su yake ci da su gurasa, to shine ta dalilin na wannan aka sa masa Hashim. To alhamdulillah, kan mu tsawaita kissa, kissan tana da yawa. Ita wannan Sayyida Fatima ita ce wato ita ce Allah ya kaddara macen da ta fara musulunta kafin shi mijin nata ya musulunta, shi Abu Talib kenan. Sannan kuma ita ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka shiga kabarinta bayan wafatinta ya mata addu'a. Ita wannan kenan, kafin ma ya addu'an sai da ya kwanta. Sannan kuma ita wannan Sayyida Fatima, mahaifiyar Sayyida Ali, Sayyidina Ali, Allah ya kara mata yadda, ita ta rasu a Madina ne, yanzu haka kabarinta yana Madina. Sannan kuma wannan Sayyida Fatima ita ce wato ‘yar Hashim ɗan Abdul Muttalib, wato ɗan Abdul Manafi. Sannan kuma shi Sayyidina Aliyu wato ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wajen babbansa, sannan suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, ya taso wajen mahaifinsa da mahaifiyarsa kafin wani lokaci, tun kafin ya cika shekara 10 yana wajen mahaifiyarsa da mahaifinsa. To shi Abu Talib, Allah ya ƙara masa yadda, mutum ne wanda Allah ya ba shi ‘ya'ya.
Yana da ‘ya'ya 10, to sai zamana bai da isasshen ƙarfi hakan nan, kamar yana da ƙarancin abin hannu haka. To sai wato Sayyidina Abbas, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya shawarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa, ko za mu rage ma ɗan uwana ‘ya'ya, kai ka ansa a Aliyu, kuma in ansa Jafar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'ma bi hadara, ya ce madalla da wannan shawara da ka kawo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka ansa Sayyidina Aliyu, shi kuma ya ka ansa Sayyidina Jafar, Allah ya kara masa yadda. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ansa Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana tarbiyyantar da shi har aka zo aka saukar da wahayi. To lokacin da aka saukar da wahayi, Sayyidina Ali yana ɗan shekara 10. To sai ya zo ya cimma an saukar da wahayi ranar Litinin. Bayan an saukar da wahayi ranar Litinin, sai a ranar Litinin da safe, da yamma, sabida tasdiki da imani na Sayyida Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Da Allah a gaishe ta, a takabir, a mata kabbara, a takabir, saboda ƙarfin imani da tasdiki irin nata. An yi tufaƙi ko aboki ne yanzu, in kana so ka gane abokinka sadiƙinka ne, kana zaune ka ce, wani zo mu tafi. Idan ka ji ya ce maka ina, to da saura. Yanzu idan kana son mace, kuna soyayya, sai ka ce mata duk abin da na miki kin yafe mun, sai ta ce maka kawan bai da ni, to ita ma soyayya ta saura. Amma kai ta ce maka eh, to soyayyan ya kai. In ka ja abokin ka ya ce mu tafi, to lalle abokan ta kai. To saboda haka Sayyidina Aliyu ya zo ya cimma ita Sayyida Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, da ta zo ta cimma ana sallah. Ai yawa ta ansa addinin musulunci da yamma. Da safiyar Talata kuma Sayyidina Ali ya zo ya cin masa suna sallah, ya cin masa suna sallah ranar Talata shi kuma. Sai ya ce, wannan wani irin addini? Ya ce, ya Rasulullahi, cikin ladabi ya ce, ya Rasulullah, wannan wani irin addini, wannan wani addini ne kuke kuna sunkuyawa kuna ɗagowa? Sai ya ce, ai wannan addini kakanka ne Annabi Ibrahim. Sai ya ce, ko amin izini a wannan addini, wannan addini ya buɗe. Sai ya ce, ka je ka nemi shawarar mahaifinka. Sai Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ai lokacin da ya ce, ya Rasulullahi, a cikin ladabi ya ce, ai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai halicce ni bai nemi shawararsa, saboda haka na yi imani kawai.
Sai Sayyidina Aliyu ya kansa
Ya kansa addinin musulunci yana da shekara 10. Sayyidina Aliyu haka aka ci gaba da gwagwarmaya. Zan yanke saboda kisa na da tsayi, kuma muna so mu ce wani abu akan Sayyida Fatima. Sayyidina Aliyu haka ne yana suna tafiya, ana nan ana ta tafiya, duk yanayin da ya shiga a fita yana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Haka nan Sayyidina Ali ya rayu da 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Sayyida Fatima, irin su Sayyida Ruqayyah, irin su Ummu Kulsum. Da su suka taso aka yi rayuwa har aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai hijira, ya ka bar Sayyidina Ali a garin Makka. Dalili kuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa sadiqul masduq, wato shi ne gaskiya ne abin gaskata. Duk da cewa wasu kafiran ba su ansa musulunci ba, amma kuma sun yarda shi ne aminul lahi, suna ba shi amana.
Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai haƙoƙin mutane da ba a gama sallaman su ba, sai ce Sayyidina Ali ya tsaya a garin Makka, sai suka yi jira suka bar shi a nan. A bayan Sayyidina Ali ya gama cika wannan alƙawarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafarsa a kai, sai ya tashi ya tafi garin Madina. To tsakanin Makka da Madina zai kai daga nan zuwa Abuja. A misali kenan, misalin tafiya zai kai daga nan zuwa Abuja. To shine Sayyidina Ali a ƙasa ya tafi garin Madina, saboda ijtihadi irin nasa da tasdiki da imani. Sayyidina Ali bayan wafata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa da Sayyidina Abubakar. Da Sayyidina Abubakar ya kai wafati, sannan ya yi rayuwa da Sayyidina Umar. Da ya yi wafati, bayan Sayyidina Abubakar shine khalifa na farko, sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Usman. Duka ya bi su. A bayan kalifanci ya zo hannunsa kenan daga Sayyidina Usman. Daman kafin wafata Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, idan ka tashi wafati, wato a wanne zai, ma'ana idan ka tashi shi wafati, wani ne zai maka abin nan, kaman zai sanadiyan za a ɗau wani ne zai zo masa ba daidai ba, ya ɗau ya masa dai rauni hakan nan, kuma Allah ya isa kwanansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan. To bayan sai na Ali ya ansa kalifanci, sai ya tashi ya koma Iraq. Da ya koma ƙasar Iraki da zama a ƙasar Iraki, sai na Ali ya kafa daularsa. Bayan ya kafa daularsa a ƙasar Iraki, da asubahi Sayyidina Ali ya fito zai sallah da asubahi, sai Abdurrahman dan Muljam shine wato ya ka kashe Sayyidina Ali, Allah ya jaddada masa rahama. To su wayannan sahabbai da muka faɗe su, su ne fa wanda suka zauna da Annabi, suka yi hidima ga Annabi, suka kafa mana wannan musuluncin har zuwa yanzu. Su ne da shirin yake ce musu ulul birri wat taqwa wa ahlul fadaili isabatu isfaqi wa khairun wa na'ili samar bi qabulil haqqi min khairi qa'ili. Su ne ma'abota da'a ga Annabi da biyayya, kuma su ansa gaskiya, kuma su ne suka hidimta ma Annabi. Shi sa Sayyidina Abubakar yake cewa an so yadda ni abubuwa guda uku, yana wato babu laifi don an Allah subhanahu wataala ya maka baiwa ka fito. Shi sa an Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a tuhaddis bi ni'matillah shukran wa tarkuha kufran. Babu laifi don an maka wata baiwa ka fito ka zanta. To Sayyidina Abubakar shine wanda yaka ba da dinare 40,000 saboda Annabi. Shi sa yake shi an so yadda shi zama gurin Annabi, ya ga yana zama tare ga Annabi, yana ciyar da dukiyarsa. Shi yasa da ya tafi wani gari, garin saboda yawan dabino ba a sayan dabino. Wani makawo da ya zo ya ci dabino sai warke, sai yana kiran mutane, ku zo ga maganin waraka. Ana ta cin dabino ana warkewa. Saboda albarkan da ya samu wajen Annabi sai aka sai da dabino. To su ma kowace sahabbai da nasu, gashi babu lokaci. To a gurguje, ita dai sai da Fatima da muka ce za mu kawo kisanta, saboda ko babu lokaci za a ma afuwa, saboda abun kunya ne in zo in zauna ban faɗe ta ba. Gaskiya zan koma ban yi bacci ba. Amma afuwa. A ita sai da Fatima قد اقتص الله عز وجل هذه السيدة الكريمة الطاهرة بخصائص تسمو بها على نساء العالمين. Wato ita, wato wannan sai ya Fatima da kuke jin ta, Allah subhanahu wataala ya tsarkake ta, wato ya zaɓe ta, wato ya ba ta zamo wato mai mafi girma a cikin mutane, kuma mai tsarki, mafi tsarki a cikin mata, Wacce ake kiranta Nisa'il Alamin, shugaban mataye. Wata zubiha hayatul muslimina, wacce wato dukkan muna alfahari da Sayyida Fatima. A gaishe ta, dukkan muna alfahari da ita. Shi yasa ya ce gabaki ɗaya mutane suna alfahari da Sayyida Fatima. Innaha musulul asma, ita ka ce sama ce, saboda ɗaukaka da Allah ba. Ita ce take sama da kowa fi duniya, a duniya har da lahirar ma. Sannan kuma Sayyida Fatima ita ce wacce Allah ya bata wani irin karama. Dukkan 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan su a cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda sun haihu, sun samu haihuwa, amma dukkan 'ya'yan Allah ya musu wafati. Ita ce kaɗai 'ya'yanta suka wanzu. A na so in kawo bayanai a kanta, to amma saboda wanzuwar 'ya'yanta da muka faɗa, za mu faɗo isan 'ya'yan nata a gurguje, a duk da na san lokaci ya yi. A ita ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mata zuriyarta, wanda na tabbatar a nan wajen zai wahala a fi sharifai yawa. Idan ka samu mutane 10 a waje, sai ka samu sharifai, saboda akwai wanda sun san su sharifai ne, akwai wanda ba su sani. A nan wajen ita ce wacce Allah ya azurta ta Sayyidina Hassan. Bayan an haifi Sayyidina Hassan, an samu kusan tazarar shekara ɗaya ne nake ga, sai aka haifi Sayyidina Husaini. Bayan an haifi Sayyidina Husaini, sai kuma aka haifi Musi, shi ne ake ce masa Muhassan. A lokacin da aka haifi Sayyidina Hassan, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa an samu rabo, kamar yadda muna al'ada, in ban yanzu da zamani ya zo ba, za ka ga cewa mutum yanzu ne wai za ka ga an masa haihuwa shi zai raɗa suna, amma al'ada ana koyi da wannan sunan, mutum zai je faɗa ma iyayensa. To dai je cikin ladabi ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, to me za ka sa masa? Sai ya ce zan sa masa Harbu, saboda jarumta na Sayyidina Ali ya ce zan sa masa Harbu. Shi yana so ne Sayyidina Hassan ya zama jarumi, ma'ana harbu a larabce ana kiran harbu da yaƙi, ana kiransa kuma da jarumta. Sai ya ce a ka sa masa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai murmushi ya ce sunansa Hassan. Aka sake haifa Sayyidina Hussein, ya sake zuwa ya ce me za ka sa masa? Ya ce zan sa masa Harbu. Sai ya ce ka sa masa Husaini. Aka sake haifa namiji, sai ya ce me za ka sa masa? Ya sake cewa Harbu. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sa masa Musi. Abin da yasa da yawan mutane ba su san Musi ba, wanda za ka wasu na ce masa Muhassan ko Muhassin. Shi tun yana saurayi ne Allah ya masa wafati, ya taso da ilimi. To su Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, to bayan an sake haihuwa sai ce me za ka sa mata? Da yake mace ce ba zai ce Harbatu ba, sai ce to al'amru ilai ya Rasulullah. Sai ce to na miƙa al'amarin zuwa ga ilaika. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wataala da kansa ya sa mata Zainabu. Sai aka sake haihuwa aka sa mata Ummu Kulsum. To shi Sayyidina Hassan, Allah ya ƙara masa yadda, shi ya haifi, ya auri mata da yawa, shi sa ya haifi yara sun fi 100. Daga ya auri mace ba sa daɗewa zai kuma za a hayayyafa ya sake auri mata. Shi ne zuriyansa, shi ma ya haifa Hassan, shi ma Hassan ɗin ya haifa Hassan, shi ne aka fa sun tafi ɓangaren Magrib aka samu su Shehu Tijjani a nan. To kissan shi ma yana da yawa, babu lokaci. A wata ran Allah ya sa da rabo za mu ji kissan Sayyidina Hassan ɗin gaba ɗaya da kissan Sayyidina Hussein da shi kansa kissan Sayyidina Ali da saura da kissosin Sayyida Fatima. Akwai hasa'is da yawa, akwai shi kansa a zuriyatu Musa masu kansu irin su Sayyida Nafisa.
Akwai su Sayyida Nafisa, duk jikokin Annabi ne. A irin su Aliyu Zainal Abidina, irin su ɗayan Husaini da ɗayan Hassan ɗin. Akwai su suna nan. To Allah ya ƙara wa daraja, Allah maimaita mana. A Allah maimaita mana. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.